Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka nuna muku a baya yadda ake yin sihiri a sawa mutum ciwo ko kuma a hallaka shi ma a gefe guda ta hanyar amfani da jini na mahauta ko na inda ake yanka dabbobi dai, da kuma abin da ya danganci nama da kuma kibau ko allurai wanda ake jefa mutum a wani hauka ko kuma ya mutu, kamar inna wa'annan ainihin shaidanu suke gaya mana a yayin rukiya. To yanzu kuma za mu nuna muku kuma a cibiyar nan yadda ake warware cikin sauƙi da kuma rigakafin hakan ma kada ma ta faru ma a ga mutum in ma bata faru ba, bisa dogaro da ayoyi da hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai, a wannan cibiya mun tanadar muku ainihin ruwan zuma. Wannan shine ruwan zuma wanda Allah shi Qur'ani ya faɗa mana cewa fihi shifa'un linnasi wa auha rabbuka ila nahli an takizu min aljibali biyuta ila akhir al-aya. Allah ya ce mun yi wahayi ga kudan zuma. To ruwan zuma ɗin nan da ka gani muna amfani da shi wajen warware sihiri. Ƙarshen ayar Allah yake cewa fihi shifa'un linnasi, a cikin zuma akwai waraka. Bisa wannan aya muke amfani da ruwan zuma da wasu itatuwa namu na zaitun da wasu abubuwa na itatuwan zaitun wajen warware sihiri da muke haɗawa a wannan cibiya mu aji. Wannan kenan. Bayan ruwan zuma muna da ainihin turaren hayaki na itaciyan nan, wato ainihin wata shahararriyar itaciya mai tarihi, bishiyar zaitun da saiwoyinta da sauransu, wanda wasu ma da ƙasashen Larabawa ake kawo mana su. Sannan uwa uba kuma muna da garin dakakke ko dandakakkiyar garin magarya, wanda kowa ya sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda ake warware sihiri da ganyen magarya. Wannan abubuwa guda uku da su ake warware wannan abu da muka nuna a baya ne, wanda yana waɗannan shaidanun malamai, shaidanun yan bori suke yi. Cikin sauƙi mukan haɗa wa mara lafiya waɗannan abubuwa guda biyu da wannan ainihin haɗin turare da muka haɗa da wasu abubuwa namu da kuma ainihin saiwa ta zaitun. Wannan shi kuma wannan kamar yadda kuke gani, shi kuma addu'o'i ne na ayoyi na ruƙuya wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda ainihin almajiranmu suke tattofawa, suka tattofa, muka taskance shi, muka gyara shi a mazubi mai kyau ƙwaya ɗaya. Shine haka gaba ɗaya wannan abu guda kenan. To bayan haka dama na faɗa na ce muku zan muku bayani na rigakafin ma kada ma sihiri ma irin wannan ya sauka jikinka da duk ma wani sihiri. Abin da yake rigakafi shine lalle mutum yana so kar sihiri ya dinka samun sa ko jifa ko su dabaru, ya dinka zama da alwala. Sannan na biyu, duk abin da zai dinka, ya dinka ambatan Allah, bismillah, sa riga bismillah, cire riga bismillah, dora tukunya bismillah, cire wando bismillah, hawa mota bismillah, sannan addu'a hawa. Sannan bayan wannan lalle mu zama cewa ko da yaushe mutum ya dinka samun lokacin yawan karanta Alkur'ani, musamman suratul Baqara a cikin gidansa, sannan yawan karatun ayatul kursi, sannan uwa uba addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa waɗanda za a yi su yayin yin bacci, da haɗa hannun nan da ake, da falakin nan da ake tofa, da nasi da ake tofa, da ulwa da ake tofa, wani gamin hadda ayatul kursi, sannan a tofa a shafe jiki. Wannan rigakafi ne da ya fito daga bakin da baya ƙarya. Babu wani irin sihiri na mai sihiri, kaidi na mai kaidi, siddabarin mai siddabaru da zai same ku. Bakin Muhammadu Rasulullahi.